Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron, barkamu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV, wanda ni ɗan uwan Habibu Abdullah ne nake gabatar da shirya a cikin gida a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Ku ci gaba da yi mana subscribing tare da danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai shiga ku. Yau ma kamar kullum, insha Allah mun ƙara zuwan muku da wani sabon shirin mai amfani, amma sai dai ba kamar darasin da ya wuce na baya ne, inda yau insha Allah abin da za mu yi, za mu ba ku wani labari ne mai cike da birgewa da ƙayatarwa, saboda irin abin da ya faru a cikin labarin tsakanin wata mata da wani direban taxi. Ku dai biyo mu ga ku ji. Sannan kuma akwai 'yar sanarwa ta musamman da duk masu son su shiga aji na koyar da Turanci. Za ku iya yi mana magana ta wannan lambar da take sama, ko kuma akwai lamba da zan aje a comment a ƙasa ta WhatsApp ko kira. Insha Allah za mu amsa domin mu saurari dukkan wani ko mai tambaya ko wani abu dai ko ba da shawarwari, duk ƙofa a buɗe take. Insha Allah za ku iya mana. English Comprehension: The Honest Taxi Driver. Labarin shine wani direban taxi ne tare da wata baiwar Allah wacce take ɗauke da juna biyu, zai kai ta asibiti. Shine ga labarin akwai gaskiya a ciki, ita kuma irin ta gama saddaƙarwa, ba ta da wani zaɓi, ta gama haƙura. Abin da ya faru dai a ƙarshen labarin ga an kuka biyo mu, insha Allah za ku ji. A pregnant woman once asking Obi to drive her to a hospital in Onitsha. Wata mata ce mai ɗauke da juna biyu ta tambayi wani direba, ma'ana ta dakatar da shi, ta ce da Allah ko zai kai ta ga asibiti ne a wani gari, sunan garin na Onitsha. When he agreed, she entered the car with her basket which containing bottle, clothes, bananas and a loaf of bread. Da direban taxin ɗin nan ya yadda cewa zai kai ta a inda take buƙata, ma'ana asibiti kenan, sai ta ɗauko 'yan kayayyakinta ta shiga motar tashi ta taxi, wanda kayayyakin nan da suka tattare da ita sun haɗa da kwalabe ne da kuma wasu kayayyaki, sai kuma abarba, sai kuma ayaba, sai kuma ɗan wani biredi dai, wanda kun san abin ku da mai juna biyu za ta buƙaci cin abinci a kodayaushe. On the arrival, the woman removed her belongings and Obi drove away. Akan hanyar tafiyan ne sai ta ɗauko wasu daga cikin kayayyakinta wanda suke tare da ita, sai ta fito da su waje haka. Da suna wani waje, sai ta ɗauko da su ta fito da su waje. She about to see a doctor when she found out she left her purse inside the taxi. Bayan ta je asibitin za ta ga likita, kawai sai ta lura cewa ai ta manta wata purse ɗinta. Purse, ma'ana purse irin jakan nan ta mata, ta manta ta a cikin taxi ɗin nan. She become so unhappy that tears rolling down her cheek. Sai ta kasance ba ta cikin yanayi mai daɗi, ba ta cikin farin ciki, duk ta bi ta damu. The other women, they are comforting her. She continued cry because she had no other money. Kawai ragowar matan da suke wajen sai suka lura da irin damuwar da take ciki, ga ita kuma sai ta ci gaba da kuka. Dalilin koyon wannan kukan, ba ta da wani kuɗi ne wanda za su komar da ita gida. Shine ta ce, How I can pay the hospital fees?" She lamenting and go back home over 7 kilometer. Sai ta ce, ya za a yi in biya kuɗin wannan ganin likitan da zan yi, sannan kuma har na samu kuɗin komawa gida wanda ya kai tsawon kilomita 7? Kun ji ita damuwarta kenan. Kuɗin da za ta ga likita duk suna cikin ƴar jakan nan tata ta wannan direban nan da ya ɗauko ta. Shine ta yi damu cewa ta ya za a yi ta koma gida bayan gashi ba ta da kuɗi, ba ta da abin da za ta koma gida. Shi ne ta ce, nobody the knew the taxi driver or the number of the car. Gashi babu wanda ya san Shi direban nan na taxi kuma babu wanda ya san lambar motarsa. The woman went nearby street to look for him. After one hour, she came back to hospital very worried and sad. Bayan awa ɗaya ta je bakin hanya ko za ta gan shi, sai ta dawo cikin damuwa. Kai kana ganin ta kasan wani abu mara daɗi ya faru da ita. Aka ganta dai ta zo cikin kasala dai da yanayin da ba na daɗi ba, shine worry and sad, yanayin ba na daɗi ba kuma da cikin baƙin ciki. It was long after Obi saw the purse on the side of the seat in the car. Sai da aka ɗauki tsawon lokaci shi direban motar nan, shi mai suna Obi, sannan ma ya lura cewa akwai wata ƴar ƙaramar jaka a ɓangaren da mutane ne suke zama. They belong to the pregnant woman. Ita wannan jakar ta wannan matar. He said to himself, he counting, a lokacin ya ce wannan jakar ta wannan matar ce, ya faɗa wa kansa. He counting the money inside and found the sum of 800 naira. Da ya lissafa kuɗin ciki sun kai naira 800. He drove up to hospital at once. He looked the woman. Kawai sai tuka motar nan zuwa asibitin domin ya game wannan jakar ita wannan mata, kawai ya ba ta kayanta. Kun ji fa? Shi yana nan yana neman ta ma, ya ita kuma tana can tana ta damuwa cewa ai ta rasa jakarta. Seeing him, the woman jumping up happily. Ganin shi da ta sai ta ɗan wani tsalle tare da farin ciki da murna. Wa Obi the give her back the purse. She checking the money, it was complete. Sanda ya bata wannan jaka sai ta duba kuɗinta, ta ga suna nan yadda suke complete. Sai ta ce, "Thank you very much." Ta ce, "Na gode sosai." She rejoicing. Ya ce, "Ba komai. You have given me new life." Ta ce, "Ka dawo min da farin ciki na." Ma'ana ka dawo min da rayuwata sosai. Ka dawo min da farin ciki na. May God bless you. Allah ya saka maka. Ha! What an honest driver. Wani irin direba ne wannan mai gaskiya. Mutanen da suke wajen, the other exclaim, mutanen da suke wajen suka ce, ka ya irin cewa na Allah fa ba sa karewa duk inda yake. To darasi a cikin wannan topic din shine na Allah baya karewa. Kai kuma in ka rasa, ka kwantar da hankalinka, in dai naka ne za su dawo. To wannan labarin kenan da muka kawo muku a cikin wannan darasi na English School. Insha Allah za ku iya ƙara tambayan mu wani abun da ba ku gane ba a ciki ko kuma wani ƙarin bayani dai. Kamar yadda dai muka sanar muku cewa duk mai buƙatar shiga makaranta zai iya yi mana magana ta comment box ko kuma ta lambar waya ta WhatsApp. Insha Allah. Ni ne ɗan uwanku Habibu Abdullah. Ku ci gaba da yin subscribing tare da na ƙararrawa ta yadda da zarar mun saka sabon shiri.